Masu sauraro, Badriya Tijjani Kalarawi ke muku barka da hantsi daga nan sashen Hausa na BBC. To a cikin shirin za ku ji yayin da zaman fargaba kan harajin da shugaba Trump ya ce zai lafta Kanada ke ƙaruwa. Ƙasar na ƙoƙarin yaukaka kasuwanci da tarayyar Turai. Ana gudanar da zanga-zangar ƙin jinin gwamnatin Iran a birnin Paris na ƙasar Faransa. A filin amsoshin takardunku za ku ji tarihin rikici tsakanin 'yan tawayen M23 da gwamnatin Jamhuriyar Demokuraɗiyyar Congo.
Ya fara tun daga shekara ta 2012, kuma magana ce ta su M23 ɗin suna zargin gwamnatin Congo ɗin ne da karya wani alkawari da suka yi.
To za mu ji wane alkawari ne wannan. Shugaban ƙasar Ghana na shirin kafa wata doka da za ta sanya ido kan ɗa'ar ma'aikata, ciki har da ministocinsa.
Amma an kawo code of conduct, an shirya musu irin wani dokoki, wani ka'ida da ya kamata duk wanda aka bashi wani matsayi cikin gwamnati zai bi wannan dokoki cikin aikinsa, zai taimaka ma gari.
Far mu fara da labaran duniya. Dubban masu adawa da gwamnatin Iran sun cika titunan birnin Paris na Faransa. Yawancinsu dai sun fito ne daga ƙasashen Turai daban-daban, suna ta waƙen ɓatanci ga gwamnati da kuma ɗaga hotunan jagoran addini na Iran ɗin Ayatollah Ali Khamenei. Ƙungiyar 'yan Iran mai mazauni a birnin Paris, International Council for Resistance of Iran, ita ce ta shirya wannan zanga-zangar, kuma shugabar ƙungiyar Maryam Rajavi ta yi kira ga ƙasashen waje kar su raga jagororin addinin na Iran. Wannan dai na zuwa ne a daidai lokacin da ake fatan shugaba Trump zai ƙara matsa Iran ɗin lamba kan ƙera makaman nukiliyarta. To ministan harkokin wajen Iran ya ce a shirye Tehran take domin tattaunawa kan batun kera makaman nukiliya da takunkuman da ke kan ƙasarsa, amma ba da salon takurar da Donald Trump yake yi musu ba.
In a statement published on Telegram, Abbas Araghchi said negotiating.
Wakilin BBC ya ce a sanarwar da aka wallafa a shafin Telegram, Abbas Araghchi ya ce tattaunawa da wanda ake yi wa kallon mai rauni ne, babu abin da za ta haifar sai miƙa wuya. Shugaba Trump ne na ƙara matsa lamba kan shirin makaman nukiliyar Iran. Ko ranar Talata da ta wuce ma sai da ya ƙara lafta sabbin takunkumai kan Iran ɗin da kuma wasu jami'an gwamnati. 'Yan Thailand ɗin nan biyar da ake aikin gona a lokacin da Hamas sai garkuwa da su sun isa gida kwanaki 10 bayan sun shaƙi iskar 'yanci. 'Yan uwa da abokan arziki ne suka yi ta murna da koke-koke a lokacin da suka sauka filin jirgin sama na Bangkok.
They are in surprisingly good health. These Thai men have spent the last 10
Wakilin BBC ya ce abin mamaki suna cikin ƙoshin lafiya, kuma tun da aka sake su suna asibiti a Isra'ila domin duba lafiyarsu. A yanzu dai za su wuce kai tsaye wurin iyalansu. A ranar 7 ga watan Oktobar 2023 ne dai lokacin da Hamas ta kaddamar da farmaki kan Isra'ila aka sace mutanen. Ministan harkokin wajen Thailand ya gode wa dukkan waɗanda suka taka rawa domin ganin an sako waɗannan mutane. Ya kuma ce a baya sun fi ran za su sake ganin su. To labaran na zuwa muku ne daga nan sashen Hausa na BBC. Firaministan Isra'ila Benjamin Netanyahu ya ce zai tura tawagar masu shiga tsakani Qatar domin fara kashi na biyu na yarjejeniyar tsagaita wuta a Gaza. Sai dai ya nuna bacin rai akan yadda Isra'ila wannan uku da Hamas ta saka a jiya Asabar suka koma gida a kanjami cikin mummunan yanayi. Mr. Netanyahu ya kara da cewa Isra'ila za ta yi mai yiwuwa domin tabbatar da an sako sauran da ake tsare da su da alkawarin kawo ƙarshen ƙungiyar Hamas. A nata ɓangaren, Hamas ta ce a shirye take a zauna tattaunawar, amma kuma ta zargi Isra'ila da jan ƙafa wajen ba da damar shigar da kayan agaji kamar yadda aka cimma a yarjejeniyar tsakaita wutar. Ƙungiyar agaji ta Red Cross dai da ke sahun gaba a musayar fursunoni Falasɗinawa da Isra'ilawan da aka yi garkuwa da su ta buƙaci a gaggauta ba su taimako, kasancewar bakwai daga cikin Falasɗinawan suna buƙatar kulawar gaggawa a asibiti. Ministar kasuwanci a Canada ta ce tana son ganin ƙasarta da Tarayyar Turai sun kulla kyakkyawar alaƙar kasuwanci da bin dokokin haka a tsakaninsu a daidai lokacin da ake ci gaba da fuskantar barazana ta laftawa kayan da ƙasar ke shiga da su Amurka haraji. Mary Yang ta ce tuni kasuwanci tsakaninsu ke yaukaka, to amma kuma tana son ganin sama da hakan wajen aiki tuƙuru. Ta ƙara da cewa manya da ƙananan ma'adanan da Canada ke da su za su shiga fagen kasuwanci da ƙasashen ƙetare. A yanzu dai Canada na ƙoƙarin sauya yadda take gudanar da kasuwanci da alaƙa da ƙasashe wanda a baya ta fi dogaro ga Amurka. To ƙarshen labaran duniyar kenan. Tuma.
Sai kuma rahotanni inda nan ba da jimawa ba ne za a buɗe rumfunan zaɓe a zaɓen 'yan majalisun dokoki a Kosovo. Firaminista Albin Kurti da jam'iyyarsa na fatan sake ƙara ƙarfi a karagar mulkin. Ya dai ƙara samun ɗaukaka da suna tun bayan ƙoƙarinsa na faɗaɗa ƙarfin ikon gwamnati har zuwa yankin da ƙabilar Sabiya ke da rinjaye a arewaci, abin da bai yi wa Tarayyar Turai da Amurka da ke taimakawa ƙasar tasa daɗi ba. Ga fasarar rahoton Giya Diloni.
Albin Kurti dai ya yi kira ga 'yan ƙasarsa su zaɓi jam'iyyarsa ta Self-Determination, inda ya kare matakin da cewa ita ce kaɗai jam'iyya mai gaskiya da adalci a ƙasar da kuma take yaƙi da cin hanci da rashawa. Sai dai kuma ya yi wa jam'iyyar Albanian Nationalist shagube. Mr. Kurti dai yana da kyakkyawar alaƙa mai ƙarfi da Sabiya, inda yake ɗaukar matakai da dama da ɓangarorin biyu ke amfana da su, wannan kuma yasa suke amfana da tallafin da Kosovo ke samu daga ƙasashen waje. Tarayyar Turai dai ta janye daga bayar da tallafin da take baiwa ƙasar kwanaki gabanin wannan zaɓe, inda wakilin Amurka ya ikirarin cewa ƙasashen waje sun haɗe kai da yin adawa da Mr. Kurti. A yayin da 'yan ƙasar ta Kosovo za su fita rumfunan zaɓen nan gaba a yau domin kaɗa ƙuri'arsu, suna da zaɓin ko dai su baiwa jam'iyyar PDK da LDK dama domin ganin irin nasu salon mulkin, ko kuma su ci gaba da baiwa Mr. Kurti dama ya ci gaba da salon mulkinsa na babu yabo ba fallasa.
Gaida Aisha Sharif Baffa. To, shugaban ƙasar Ghana John Dramani Mahama ya bayar da sanarwa ta shirin kafa wata doka da za ta shafi dukkan ɓangarorin da'ar manyan ma'aikatan gwamnati domin a tabbatar ministoci da sauran manyan ma'aikatan ƙasar suna gudanar da ayyuka da sauran al'amuran su na aiki cikin tsafta da gaskiya da kunya da kuma dacewa. Shugaban ƙasar, wanda ya bayyana haka a lokacin da yake rantsar da sabbin ministocinsa, ya jaddada cewa gwamnatinsa ba za ta lamunci girman kai da almubazzaranci da wulaƙanta dukiyar jama'a ba. Kan haka ne Abdulsalam Ibrahim Ahmed ya nemi jin ta bakin Abdulhamid Isa, wani ɗan jarida kuma shugaban cibiyar cigaban zango a ƙasar ta Ghana.
Gabanin shi shugaban kasa ya kawo wanga shawara, lokacin da yake zuwa faɗin Ghana duka baki ɗaya yake buƙata mutane a jefa musu kuriya, ya yi wanga alkawali kamar in shi ya zo ko ya samu mulki zai kokarta ya shirya irin wani abu kamar haka. Shi yasa da ya samu mulki ya ce kamata ne ya cika alkawali, don kagan su da yawa muna samun duk wayanda aka sa su shugabanni ko an ba su wani matsayi cikin gwamnati, shi ka ga mai shi ya zo da shi nashi shiri bai biye da irin yanda shugaba yake. Za a same shi an ba shi ministan kasa, yana jagoran wani ɓangare na tattalin arziki for example, shi ka samu ya zo shi ya kawo da nashi ra'ayi, ga motoci, ga ababai, ga allowances da dama, ga yadda shi yake yin abin shi da son zuciya. Amma an kawo code of conduct, an shirya musu irin wani dokoki, wani ka'ida da ya kamata duk wanda aka bashi wani matsayi cikin gwamnati zai bi wannan dokoki cikin aikinsa, zai taimaka ma gari kuma zai kawo irin daidaituwa cikin abin da duka ake buƙata na ci gaban gari, zai taimaka musu cikin aikinsu insha Allah.
Wato da abubuwa sun taɓarɓare kenan a tsakanin jami'an gwamnati?
Eh, tsohon gwamnatin da ya shuɗe akwai wani ababen da mutane ke gan kamar bai dace ba. Shi a samu wani da ya zama shugaba na wani ministry da aka appointin shi, da ya zo yanzu yake da izza, yanzu ya gwada musu yadda shi yake. Shi ya kawo wasu dokoki ya takura ma mutane, irin tafiye-tafiyen da ake yin za a je Turai a je a yi wani buƙata. Shi ka gan jama'a da dama an ce ana bata arziki, ana barna arziki, yana son ya kiyaye irin wannan ababai gari ya ci gaba.
To menene muhimmancin wannan mataki da shi sabon shugaban ƙasar Ghana yake ƙoƙarin bi?
Eh, abin da zai taimaka ma gari, wani lokaci ana barna arziki a wayi gari abin da bai kamata a sa arziki da dama ba shi a ji ana sa arziki don me ba regulation, ba code of conduct. Dama in zaka shiga cikin kowane aiki akwai rules and regulations. To rules and regulation gwamnati shine wanda His Excellency John Dramani Mahama yake so ya shirya dama wayanda zai ba su matsayi su taimaka mai mulkin gari. Shi yasa abin da zai taimaka magana duka baki ɗaya, in dai Ghanaians ko wayanda aka ba su matsayi suka yi aiki da wannan, zai taimaka ma gari. Mu kiyaye wani barna arziki, mu kiyaye wani izza, mu kiyaye wani taurin kai, a kiyaye ma yanda ake magana da Ghanaians.
To amma ya kaga karɓuwar wannan ƙuduri?
Eh, mutane da dama, civil society groups masu farin hula da dama sun goyi irin bayan wannan tsarin da yake so ya kawo. Mutane da dama sun amince kuma sun dace da irin wanga kira, suka ce kira haka zai taimaka ma cin gaban gari.
To amma kuma abu ne mai yiwuwa a aiwatar da hakan?
Abu ne mai yiwuwa, abu ne mai yiwuwa, tabbas za a yi don zai taimaka ma gari, kuma abin da zai taimaka ma gari mutane da dama suka amince shi kenan zai aiki, don ministers shi duka su duka sun yi alkawali kamar za su bi wannan dokan da zai kawo, don me dokan zai taimaka ma gari. Shi yasa abin da zai tabbatar kuma ba wani damuwa.
Abdulhamid Isa kenan, wani ɗan jarida kuma shugaban cibiyar cigaban zango a ƙasar Ghana. To yanzu kuma ga Muhammad Abdu da labarin wasanni.
Yau ne za a ci gaba da wasannin zagaye na huɗu a FA Cup, inda za a yi fafatawa uku. Blackburn Rovers da Wolverhampton, Aston Villa da Tottenham da na Plymouth da Liverpool. Kungiyar Anfield na fatan lashe kofi huɗu a bana kuma ƙarƙashin sabon coach Arne Slot, wadda take ta ɗaya kan teburin Premier League da tazarar maki 6 tsakani da Arsenal. Haka kuma ƙungiyar Liverpool ta kai wasan ƙarshe a Carabao Cup, tana cikin FA Cup. Ita ce ta ɗaya teburin Champions League da ta kai zagayen gaba kai tsaye. A jiya Manchester City ta kai zagaye na biyar a FA Cup din bayan doke Luton mai buga Championship da ci 2-1. Ita kuwa Leeds United ta yi rashin nasara hannun Millwall da ci 2-0, irin sakamakon da Bournemouth ta je ta ci Everton a Goodison Park. Newcastle ma ta kai bantanta bayan doke Birmingham 3-2, kuma Joe Willock ne zura mata biya raga. Chelsea kuwa ta yi ban kwana da FA Cup na kakan nan bayan rashin nasara a Brighton da ci 2-1 ita ta fara ci aka farke aka kuma kara mata na biyu. Kenan Chelsea za ta ƙara fuskantar Brighton a filin Amex ranar Asabar a gasar Premier League. Manchester United ce mai riƙe da kofin ta fara zuwa zagaye na biyar a FA Cup ranar Juma'a sakamakon yin nasara 2-1 kan Leicester City. A yau ne za a buga wasannin mako na 23 a La Liga da za a yi gumurzu tsakanin Deportivo Alaves da Getafe, Valencia da Leganes, Real Sociedad da Espanyol da Sevilla da Barcelona. A wasan farko a tsakaninsu, Barcelona ce ta zazzaga 5-1 cikin watan Oktoban bara.
Sunana Sa'id Ewa mai Barcelona. Wasa ne da muke matukar buƙatar sa, kasantuwar a ƙungiyar ƙwallon kafa ta Atletico sun yi kunnen doki da Real Madrid. Hakan zai ba mu dama idan mun samu nasara a wasanmu da Sevilla wajen ganin mun rage tazaran maki da ke tsakaninmu da Real Madrid da su kansu Atletico Madrid. Ina sa ran kungiyata ta Barcelona za ta lallasa Sevilla da ci 5-0 ko kuma ci 4-0.
Tuni dai Real Madrid ta ci gaba da jan ragamar teburin La Ligar bayan da ajiya ta tashi kunnen doki 1-1 da Atletico Madrid a wasan hamayya na 'yan birnin Madrid. Karo na uku a jera babbar gasar ta mola ta Spaniya suna tashi kunnen doki 1-1. Kenan Real ta hada maki 50 da tazarar maki da ya kwal tsakanin da Atletico ta biyu.
A to, sunana Kamal Hauren Yara, wato Kamal mai Real Madrid. So wasa ya bugu, na faɗa wa mutane su daina tunanin wasa za a ci Real Madrid wasa sai an tashi.
Sunana Kaka mai Real Madrid. To, sakamakon wannan wasan da bai zo mana da mamaki ba, duk da haka da mun so mu samu nasara kan shi wannan ƙungiyar ƙwallon kafa ta Atlético Madrid.
Wasu magoya bayan Real Madrid madarar ƙwallo kenan. A yammacin nan za a ci gaba da fafata da mako na 23 a gasar Premier ta Najeriya. Za kuma a kara tsakanin Niger Tornadoes da Plateau United, Bayelsa United da Rangers International, Abia Warriors da Sunshine Stars, Rivers United da Lobi Stars, Akwa United da Enyimba da wanda Kwara United ta ziyarci Ikorodu City. Wasa uku aka ajiye a gasa inda El-Kanemi Warriors ta ci Nasarawa United ɗaya mai ban haushi. Haka ita ma Shooting Star ta doke Bendel Insurance da cin 1-0. Kano Pillars kuwa ta yi rashin nasara 2-1 a gidan Remo Stars. Daga ƙarshen shirin, Carlos Alcaraz zai fuskanci Alex de Minaur a wasan ƙarshe a Rotterdam Open a yau Lahadi, bayan da ya doke Hubert Hurkacz a dab da ƙarshe. Mai shekara 21 ya yi nasarar cin 6-4 da 6-7 da 6-3.
Ta gaida Muhammad Abdu da labarin wasanni. Da kuma haka agogo ya kawo mu ƙarfe 8 ne sauran minti 16 a Najeriya, Nijar, kamar da kuma Chadi. Wannan shirya na zuwa muku ne daga nan sashen Hausa na BBC. Tun a farkon shirin kun ji dai cewar waɗanda aka yi garkuwa da su, wato 'yan Thailand ɗin nan, sun koma gida bayan kwanaki 10 da sakin su. Sai kuma filin amsoshin takardunku tare da Muhammad Annur Muhammad.
To masu sauraro, Assalamu alaikum. Za mu fara shirin ne da tambayar da masu sauraronmu da dama suka aiko mana kan rikicin Jamhuriyar Demokradiyyar Congo. Sun ce suna son ne a tambayar musu masana kan musabbabin abin da ya haddasa wannan fada tsakanin mayaƙan 'yan tawayen M23 da kuma sojojin Congo.
To da ma ansa wannan tambayar taku, abokin aiki na Usman Minjibir ya tattauna da barista Audu Bulama Bukarti, mai bincike kan lamuran tsaro a ƙasashen yankin Sahel, wanda ya riƙa zuwa ƙasar ta Congo.
To wato rikici ne tsakanin ita gwamnatin Congo da kuma wata ƙungiya da ake kira ƙungiyar M23. Wanda rikici ne da zaka iya cewa ya fara tun daga shekara ta 2012, wato kimanin shekaru 13 kenan yau ana yi. Kuma magana ce ta su waɗannan 'yan wato M23 ɗin suna zargin gwamnatin Congo ɗin ne da karya wani alkawari da suka yi a ranar wato 23 ga watan Mayun shekara ta 2009. Ai asalin sunan nasu ma M23 yana nufin May 23rd ne 2009. Wato asalinsu 'yan tawayen wata ƙungiya ce da ake kira National Congress for the Defense of the People. Ƙungiya ce wadda mafi yawansu 'yan ƙabilar Tutsi ne. Za ka iya tuna yaƙin da aka yi ko kuma kisan ƙare dangi da aka yi a
Rwanda kenan.
Yawwa, a 1994. A lokacin 'yan ƙungiyar Tutsin nan da 'yan Hutu ne aka yi wannan rashin jituwa, inda kuma ake zargin an kashe su 'yan Tutsin. To su 'yan ƙabilar Tutsin nan da muke magana da aka kakkashe mutanensu a 1994, akwai
A can Rwanda kenan.
Yau to ai akwai su, kuma akwai ɓangaren waɗannan wannan al'umma, wannan ƙabila da suke zaune a gabashin Congo. Wato saboda haka a shekara ta 2006 sai suka kafa ƙungiyar nan da nake gaya ma ta 'yan tawaye, National Congress for the Defense of the People. Sai suka kafa wannan ƙungiya wai don su kare muradin su 'yan Tutsi ɗin wanda an kashe waɗansu su a Rwanda in baka manta ba. To dai a lokacin suka yi ta yaƙe-yaƙe da gwamnatin Congo, amma daga ƙarshe sai aka yi yarjejeniya ranar 23 ga watan Mayun 2009. To wannan yarjejeniya da aka yi, an yarda ne cewa an yafe musu abubuwan da suka yi, kuma su wannan 'yan tawayen an ma sa su, wato an ɗebe su sun zama sojoji a gwamnatin Congo, kuma tunda sun ce suna ƙoƙarin kare wato haƙƙoƙin ƙabilun Tutsi ɗin ne, wato sai gwamnati ta yi musu alkawarin kare waɗannan muradi na ƙabilar tasu. To a shekara ta 2012 sai suka fara wato koke-koken cewa gwamnati ta karya wancan alkawari da aka yi da ita na 2009, saboda haka sai suka fara wato kai hare-hare. Wani ɗan tawaye mai suna Bosco, wato Bosco Ntaganda, sai ya kafa ita wannan ƙungiyar ta M23, wanda shi kuma daga ƙarshe ƙungiyar wato manya-manyan laifuffuka na duniya, International Criminal Court, tana neman shi, sai ya yi saranda a 2013. To bayan ya yi saranda kuma akwai wani Sultani Makenga, sai ya karɓi shugabancin wannan ƙungiya, suka ci gaba da yaƙar ita gwamnatin Congo, suna zargin cewa ta karya wancan yarjejeniya da aka yi na 2009 ranar 23 ga watan Mayu. Daga nan ne suka samo wannan suna M23, kuma suna zargin cewa ba a kare muradun al'ummar Tutsi da suke zaune a gabashin Congo, sannan kuma alkawarin da aka yi cewa za a ɗauke su aikin soja, suna ga kamar gwamnati ta karya wannan alkawari. To kaji yadda ita wannan ƙungiya ta samu asali.
To ka ce karo na biyu kenan da ita wannan ƙungiya ta M23 tana kama birnin Goma. Kamar shi wannan birni, wani mahimmanci yake da shi gare su da kuma gwamnatin ƙasar?
Birnin Goma babban birni ne sosai, kuma yana da matuƙar muhimmanci a Congo, domin shine gari mafi girma a gabashin Congo. Sannan duk wani sufurin kasuwanci ko na zamantakewa ko na sojoji ta garin Goma yake bi. Suna da tashar jirgin sama, airport kenan. Sannan kuma wannan gari, Malam Usman, kwata-kwata takun minti 5 ne zaka shiga Rwanda. Wato ni in na je ma yawanci nakan kwana ne a wani gari Gisenyi, wato a cikin Rwanda yake. Da safe sai in taka in zo nan ga wato sojojin iyaka na Rwanda su sa hannu cewa na fita daga Rwanda, ofishin gaba kuma ga sojojin iyaka na Congo su kuma su sa hannu cewa na shiga Congo, sai ka taka kawai ka shiga. Amma mafi muhimmanci, wato kamfanonin jirage sukan kai mutane sosai, kuma duk wani kaya na kasuwanci wannan gurin za a kai a sauke kafin a kai sauran guraren gabashin Congo. Ka iya cewa idan mutum ya kama Goma, to ya kama kusan rabin gabashin Congo. Ita Goma dai, kamar yadda ka sani, ita ce headquarter ɗin North Kivu, wato Kivu ta Arewa ka iya cewa da Hausa, wato kamar gunduma ce babba a gabashin wato nan Congo ɗin.
A yanzu maganar da ake, saboda kama wato Goma da suka yi su wannan mayaka da kuma garuruwan da suke kusa da ita, ana magana yanzu kusan suna raba daidai ne da gwamnati akan yawan iya wato yawan gurare da suka kama a nan Congo ta gabas ɗin.